Wannan jayayyar cewa ai wasu sun daɗe suna addu'a ƙarshen dare, an ga addu'ar bata karɓu ba, sai ce li'anna sababat takhalluf wuqu'il khalal fi shartin min shurutid du'a. Yace duk addu'ar da aka ce maka in kayi lokaci kaza za a ansa, idan ka ga addu'ar ba a ansa ba, ya ce ka je akwai matsala ne game da wani sharaɗi cikin sharuɗan. ABU ce ta ce za ta baka ainihin admission in ka gama sakandare, amma daga cikin sharuɗa ka zo da WAEC credit kaza, ka zo da JAMB points kaza. Tabbas ka gama sakandare, ga testimonial, ga certificate. Amma da aka tashi kuma sai zama adadin da ake nema na credits baka cika ba, points da ake nema baka gaza, baka kai baka gaza. Kaga a nan kar ka zo ka ce a ku kuka ce in na gama sakandare in zo, to na gama, sai a ce a ai akwai wasu sharuɗan baka cika su ba. Wannan ƙaramin misali ne buga mana a matsayin rayuwarmu. Saboda haka in ka ga har ba a anshi addu'ar ba, to akwai gibi a cikin wani sharaɗi. Malam ya ce kalihtirazi fil mat'ami wal mashrabi wal malbas, kamar rashin tantancewa. Kowane abinci ɗiba kake ka yarba ka ci, komi sha kake, kowace riga ɗiba kake ka sa. Ba ka duba abincin da yake halal mai tsarki, ba ka duba abin shan da yake halal, ba ka duba tufafin da suka samu ta hanyar kuɗin halal. Ko ina ba nema ake ba haka. A sakamakon wannan, jama'a, zai iya ja addu'a ka ta jinkirta. Wani sahabi sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a wurin yaƙin Uhud. Ya ce, ya manzan Allah, ka roƙi Allah ya rinka amsa addu'a ta. Sai manzan Allah ya ce, to kai kuma ka rinka cin halal. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce sai ya kiyaye wannan dokar. Duk inda haram ta zo sai ya kauce, halal yake nema. Ana nan kuwa mun kawo kissa shi a nan mun karanta. Ran nan sai aka naɗa shi gwamna. Ya shekara 4 sai aka aiko da guntsugulu da tsegumi, ai yana sata kuɗi, ai matsoraci ne baya zuwa yaƙi, ai sallah a zahar ma a bayyane yake karatu, bai iya karatun sallah ba. Da yake mutumin birni ne, ɗan Madina ne, kuma inda aka kai shi gwamna ɗin rural state ce, ma'ana an kai shi irin jihohi ne na ƙauye, Kufa ce. Sai ya ce, arabiyun yu'allimuni sala, ba ƙauye ne zai ce ban iya sallah ba yanzu, mutumin Kufa, ni ɗan birnin Madina. Sa'ad abin ya mai zafi. To amma sai ce, Allahumma salasin bi salasin, Allah sun yi min sharri uku, Allah zan yi addu'a guda uku. Ya ce, ya Allah, wannan mutum da ya min sharri in ya yi ne saboda a ji shi ma ya yi faɗa da wane gwamna, ya ce to Allah na roƙonka ka tsawaita rayuwar shi, Allah ka haɗa shi da fatara da talauci, Allah ka ɗora mai jaraba. Addu'a uku shikenan. Haka ku aka yi. Mutumin nan ya tsufa ya daɗe, saboda tsufa har makanta ta kama shi, har sai da girar shi ta zazzago ta lulluɓe idan. Makanta ta sarari da ta ɓoye, ga idan ya makance a ciki, kuma gira ta zazzago ta rufe ƙwayar idan ma ba a gani. Ga talauci, ga 'ya'ya kwatsam. Sa'an nan sai Allah ya jarabce shi da san mace. Ga makantan nan yana tafiya yana lalube, da ya ji muryar mace kuma sai ya sheko a guje daidai inda take. Sai ka ji ana cewa kauce nan, kauce nan yarinya, ga addu'ar wanda addu'ar bayan Allah ta kama nan. Duk mun karanta a nan. Saboda ya kiyaye cin halal. Ta rigiji gabji. Yanzu haramun ɗin ce ta kewaye ko'ina. Tuni haram ta daɗe a kasuwa, ta daɗe a ma'aikatan gwamnatoci, cikin 'yan siyasa, 'yan kaza. Tuni ta faɗo masallaci, ta biyo malamai da limamai ko'ina, saboda zamani ya rikice. Amma duk da haka zaka iya taka tsantsan. Wannan taka tsantsan ɗin da kake daidai da zamaninka da yanayin da ka samu kanka shine daidai da darajarka a wurin Allah. Amma in ka saki jiki ka ce to zamani na Annabi shaho, kowa ya zo ya ɗibi rabon shi, to kayi ridda, dan duk annaba ba shaho.
Bahaushe yana da wasu kalmomi na maguzanci, wallahi sai Bahaushe ya rinka yana hada da la ilaha illallah na kafara. Sai Bahaushe ya ce wai zamani ne na Annabi Shaho. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Ga wauta ga kafirci kenan. Allah ya kyauta. Don haka duk sanda kaga addu'a ka bata karɓu ba, ka tsaya ka tuntuɓi waɗannan abubuwan.